Hajiya Jummai S. Abubakar ke ce shugaban hukumar zaɓe na jihar Bauchi wanda take kula da batun zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi a matakin jihar Bauchi, wanda za mu ce mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad shi ya baki wannan mukami domin ki kawo sauye-sauye, ki tsaftace harkokin zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Bauchi. Kaman da yake mun san akwai batutuwa da dama da daki dan mana bayani, kaman me zaki ce kan batun maganan rijistan katin zaɓen nan? Kaman akwai wani kira ko shawari da zaki bayar ma al'umma ne kan batun sabunta maganan katin zaɓen nan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai na ɗaya, godiya na na farko, na gode wa Allah kuma na gode wa shi gwamnan Bauchi, mai girma wazirin Dass, sanita, sarkin yaƙin Daular Usmaniya.
Daular Usmaniya ko? Kuma Ƙauran Bauchi.
Ƙauran Bauchi. Ni dai na masa godiya na farko, na sake godiya kuma ma cabinet ɗinsa da suka zauna suka ga ya kamata su bani wannan matsayi. Ne kuma na karɓa da hannu biyu, kuma insha Allahu zan yi iyakacin ƙoƙarina.
To ranki daɗe, kaman da yake ana ci gaba da maganar rijistan katin zaɓen nan, kuma talakawa da yawa fa ana maganar wasu har yanzu kaman ba su yanki katin zaɓen nan ba. Tun da ke ce kike shugabantar hukumar zaɓe a matakin jihar Bauchi, akwai wani saƙo ko shawari da zaki bayar game da muhimmancin wannan kati ne ka?
Akwai babban saƙo ma. Saƙon kuwa shine kai ne yanzu ɗan jaridan da ka fara zuwa wurina, kuma zan gaya maka. Muna shirye-shiryen da za mu tafi kowace local government mu fahimtar da su mahimmancin a sabunta rajista. Saboda fa in baka sabunta ba, ba za ka iya zaɓe ba. Kuma sabunta rajistan nan shine 'yancinka. Kaga an buɗe hanya ma wanda bai kai shekara 18 ba, in yanzu ya kai ya fito. Wa wanda nasa ya ɓata ya zo ya yi, wa wanda ya bar inda yake ya dawo inda yake so ya zo ya yi. To fa muna kira da babban murya wannan ma'aikata tamu ta Bauchi State, muna roƙon mutane su fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu su sabanta rajista, saboda su ma ya zamana sun zaɓi wanda suke so, kuma wanda suke so a yancinsu da suke so. Don haka gaskiya muna hanyar za mu fita mu je mu yi. Da a baya mun yi, amma na yanzu ya fi tun da ya yi gab da ƙarewa. Don haka dole mu je mu sami mutane a ko'ina mu gaya musu, ko'inan nan ina nufin cikin Bauchi State, mu je mu gaya musu, mu ilmantar da su a kai, kuma su farka su je su yi wannan abin fa. Kaman me zan ce, kaman jihadi ne. Ya kamata kowa da kowa ya kamata ya riƙe katin zaɓensa.
Wato 'yancin mutane.
Don shi ne 'yancinsa.
To kamar da ki zaga dukkan ƙananan hukumomi 20 kenan na jihar Bauchi domin wayar musu da kai kenan?
Ya kamata, amma ban zaga duka ba, ba gashi kai ɗan jarida ka zo ba. To kaga idan ma na faɗa kafin ce zan zaga, duk za su ji ma kamin in zaga. Amma insha Allahu za mu zaga. Amma yanzu sai ku fara gaya musu, ku musu albishir, ku ce kuma muna roƙon su su fito su ba mu haɗin kai.
To kaman akwai wani shawari su kuma ɓangaren matasa, su ma me kike so su yi game da muhimmancin katin nan ne ka?
To ai kuma Kuma kaga matasa kuma ai su ne mu.
Kin yi mai bayani akan mata.
Menene su ne mu? Su ne manyan gobe.
Kwarai da gaske.
Don haka suna da mahimmanci su fito su ma su mara mana baya, a fito a sabanta wannan rajista. Kuma ba mu wasa da matasa, don gaba nan su za su karɓe mu.
Wannan gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Ranki daɗe, da yake gashi da mu iya cewa mai girma gwamna yana ta sassake ayyuka daban-daban. Kai ke me fahimtar ka ne kan game da ayyukan da wannan gwamnati take ci gaba da aiwatarwa a sassa daban-daban na ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi?
Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce wa mai girma gwamna sai dai mu masa addu'an yanda ya fara ayyukan nan, Allah ya ba shi iko ya gama. Muna murna da shi, ko makiyinsa ne ya san abin da ya a Bauchi, ko makaho ne ma in ya tambaya za a ce ga abin da ya a Bauchi. Mu masu idon dunan ma kuma muna gani, mu shaidu ne. Don haka ina masa addu'a, ina masa fatan alheri.
Kamar daga ƙarshe, akwai wani saƙo da kike da shi ko shawari ma ɗaukacin dukkan al'umman jihar Bauchi game da muhimmancin yankan wannan kati?
Eh, daga baya da na faɗa, na ce lalle 'yancinsu ne su fito su yanki kati. Kada su zo suna ɗan da na sani. Don haka shi yasa muke sanar da su, muke roƙonsu su fito su yanki wannan katin. Ai ba abin wasa ba ne, shi ne 'yancinsu.
Haka ne. Ranki daɗe, mun gode, Allah sanya alheri.
Amin, amin.
Madalla.